والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayaka yan uwana musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ɗauke da azumi na 13 a jerin azumukan wannan wata mai tarin albarka na Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. To yan uwa, darasinmu kaman akwai aya da ba mu ƙarasa ba ko jiya, amma ban fassara ba. Malam ya karanta kuma yanayi muka kasa samun lokacin da za a fassara, muka tashi a haka. To insha Allah za mu ƙarasa fassara wannan aya, sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Malam ya karanta mana aya a jiya kamar yadda muka jero maganganu akan qul ma as'alukum alaihi min ajr, ba na tambaya ku wani lada akan wannan wa'azi da nake muku, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya. Aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana. To alhamdulillah, annabi ya cika alƙawari ko ya bi umarnin Allah, ya gaya mana abin da Allah ta'ala ya ce ya gaya mana. Wa ma ana minal mutakallifina, kuma ni ba mai ƙaƙala ba ne. Takalluf wato ka ringa ƙoƙarin ƙaƙalo wani abu, dole sai ka zama kai gwani ko zan sai ka burge. To manzo Allah ba wannan yake ba. Wa ma ana minal mutakallifina, sai me? In huwa illa dhikrun lil alamina. Shi wannan alqur'ani bai kasance ba face tunatarwa ne. Tun farkon ayoyin nan na alqur'ani, sad wal qur'ani dhikr, kun ga a ƙarshe ma ya ce in huwa illa dhikrun lil alamina. Alqur'ani bai kasance ba face tunatarwa ce ake yi wa duniya, wa'azi ya zo yi wa duniya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa zakir bil qur'ani, kayi wa'azi da alqur'ani amma wanda yake jin tsoron narkona. To Allah Ubangiji ya sa muna cikin masu tsoron azabar Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, da sannu labarin abin da wannan ayoyi suka gaya mana, wanda ya yarda alhamdulillah, wanda bai yarda ba kuma Allah ya ce nan gaba kaɗan shi ma zai zo ya yarda. Wala ta'lamunna naba'ahu, saboda kirin wato ainihin kusan labarin wannan alqur'ani ko kuma gaskiyar abin da alqur'ani nan ya koyar da mu. To Allah ya sa mu dace. Sai aya ta farko a cikin suratul Zumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tanzilul kitab, tanzilu alkitab ma'ana nazzala tanzilan. Allah ta'ala yana nuna mana alqur'ani yadda ya riƙa sauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai nazala, akwai nazzala. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, ko ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Nan kuma ya ce tanzil, wato wanda yake sauka ba lokaci ɗaya ba, sauka kaɗan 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 kaɗan, wani lokacin aya, wani lokacin ayoyi, wani lokacin sura, wani lokacin surori, tsawon shekara 23, a hankali a hankali Allah yana saukar da Alƙur'ani. Alhali wannan ba ita ce al'adar Ubangiji ba akan saukar da littattafansa. Yadda Allah yake saukar da Attaura rana ɗaya gaba ɗayanta daga farko zuwa ƙarshe, Allah ya saukar da ita gaba ɗaya zuwa ga Annabi Musa. Linjila da Allah ya saukar wa Annabi Isa a rana ɗaya Allah ya kawo masa ita gaba ɗayanta aka bashi. Amma shi Alƙur'ani saboda darajar Annabi Muhammad, saboda tausayawa ta musamman da Allah yake yi wa al'ummar Annabi Muhammad, saboda darajar wannan al'umma ga wajen Allah, sai Allah ya ringa saukar musu ayoyin nan kaɗan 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 kaɗan, kamar yadda ya faɗa, wato li taqra'u 'ala nasi ala muktin, dan ka samu damar karanta mutane a hankali a hankali, a kawo ayoyi kaɗan a haddace kafin wasu su.
Ina zan gane sai ya wuce wannan.
To Allah ta'ala sai ya ce tanzilul kitabi, saukakken littafi wanda aka saukar ba a rana ɗaya ba, daga wajen wa aka sauko da shi? Min Allah. Kalmar Allahu shine asalin sunan Ubangijinmu. Allah, ba wanda yake da wannan sunan ba Allah ba. Sauran sunaye su kuma kamar tabi'ai ne ga waɗannan. A gani Allah, Al-Azizu, Al-Hakimu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, wannan duka sunaye ne na Allah, amma asali wato suna shine Allah. Sai a ce Al-Azizu siffa ce ta Allah kuma suna ne na Allah. Al-Hakimu siffa ce ta Allah kuma suna ne na Allah. Ar-Rahman siffa ce ta Allah kuma suna ne na Allah. Amma asalin sunan Allahu. To daga wajen Allah wannan littafin yanzu Annabi Muhammad da ya zo da shi ba shi ne ya kirkiro ba, ba shi ya rubuta ba, ba wajen wani ya je ya koyo ba, a Allah ne ya saukar da wannan littafin zuwa ga Annabi Muhammad.
Shi wannan katin da wannan mic ne.
Al-Azizu, Allah wanda yake mabuwayi, wato ya fi ƙarfin kowa kuma ba wanda zai iya ja da shi.
Shi na stereo.
Al-Hakimu mai hikima cikin kowane irin al'amari nasa. Ma'ana Al-Azizu al-Ghalibu ala kulli shay. Allah shine wanda yake rinjaye akan kowa akan komai, kuma shine mai hikima. Duk abin da ya tasarrufin Allah za ga akwai hikima, maganar Allah akwai hikima, ayyukan Allah akwai hikima. Za ga wani an bashi wadata, an yalwata masa, akwai hikima Allah da ya wannan. Wani kaga an bashi cikin talauci, akwai hikimar Allah, amma shi wanda aka bari cikin talaucin ba zai fahimci hikimar ba. Allah ya sa mu gane. Allah subhanahu wataala ya ce tanzilul kitabi, wato saukar alqur'ani yan uwa zaka iya ce mata kamar marhala guda uku ce. Kuma in ka kalli yadda Allah ya tsara wajen saukar da alqur'ani har zuwa lokacin da ya zo wajen Annabi Muhammad, har zuwa lokacin da sahabbai suka rubuta shi ya koma cikin takardu, zaka ga tsarin da Allah ya yi wa alqur'ani babu yanda za a iya canja harafi ɗaya, ba yanda za a iya ƙara harafi ko a canja shi, ba zai yiwu ba. Na farko dai gaba ɗayan alƙur'ani nan izu 60 haka Allah ya ɗauki abinsa ya ajiye shi a lawhul mahfuz.